بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين، ورحمة الله وبركاته. To yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna da ƙara taya ku murnar shigowar ta maulidi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda akan sa muke wannan bahasi. Alhamdulillah, kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman, shirin maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To alhamdulillah, yau ma dai muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shi albarkaci shirin tun farkon farawar mu zuwa yau ɗin nan, kuma insha Allahu malam shine zai dora mana yau ma. Kafin mu fara, za mu so mu yi godiya ta musamman ga mawakan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, waɗanda suke aiko mana da waƙe domin sawa a nan gidan TV na Alwilaya TV a wasu mai albarka. Sannan muna maraba da dukkan waƙe mai ma'ana na yaban ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Insha Allahu masu bege su turo, in Allah yarda za mu ga yiwuwar sawa a wannan tasha mai albarka insha Allah. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Insha Allah za mu je zuwa ga gafata malam domin ci gaba da wannan bahasi mai albarka. Allah shi gafata malam, barka da zuwa.
Barka malam.
To masha Allah.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Alhamdulillah. Hayyakum Allah. To gafata malam, insha Allah sai mu dora bahasin mu, musamman tunda mun ɗauko salsalar bahasin dangane da fifikon ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kan sauran talikai. To mun yi batun kususiyarsa da shakhsiyarsa da abubuwan da suka shafi ilimin annaba da sauransu. To insha Allah idan zai yiwu, yau sai mu shiga shi ma kamar wani sabon bahasi wanda zai kara mana haske akan tsarkin nasabar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallam.
Insha Allah.
Insha Allah.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na Malam Ahmad, kamar yadda kuka gabatar, Muna bayani game da abin da ya shahi shakhsiya na manzo sallallahu alaihi wa sallam A daidai wannan munasaba na tunawa da zagayowa na maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, gabatar. alaihi wasallam. Na'am.
Kuma kamar yadda kuka ishara, bayani ya gabata game da abin da ya shahi tabbatar da kasantuwansa fiyayyen halitta na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma tare da cancantan haka.
Sallallahu
Kuma mun yi isharori daban-daban game da abin da ya shahi wannan matsayi na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, Da kuma kasantuwan wannan matsayin bai zo ba haka nan ba tare da wani muƙaddima ba ko kuma wani cancanta.
wasallam. Kwarai kuwa.
Kasantuwan Allah subhanahu wa ta'ala bayan wani aiki ba akan hikima ba.
Kwarai kuwa.
Akan wannan asasin za mu iya ganin dukkan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su ne. Domin mutane ba su da haƙƙin su zaɓe annabi, saboda ba su san irin abubuwan da ake buƙata ba a shakhsiyan annabi. Balantana ya zamanto su iya zaɓen shi annabin. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci mutane kuma ya san asrar ɗinsu, ya san abubuwan da suke ɗauke da shi na istidadat, to za ka samu cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai iya zamanto ya yi tashkisin wane ne ya cancanci wannan mukamin.
Allahu akbar. Wato ba ƙuri'a ce take kawo annabi ba.
Ba harkan ƙuri'a ba ne. Saboda haka zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk waɗanda suka yi iddi'a'in annabta, a ƙarshen al'amarin sun kunyata ne. Sun tabbatar da kasawansu da kuma gazawansu. Kuma a ƙarshe al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake tabbata, kuma shine wanda yake dalili yake goyon bayan shi. Saboda haka za mu iya ganin kenan al'amari ne na zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kan cewa Allahu, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ce, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ko kuma wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara.
Allah.
Kenan Allah subhanahu wa ta'ala shine yake zaɓi daga cikin bayansa wanda suka cancanci wannan makami, kuma ya zamanto ya ba su wannan mas'uliya. Kuma ya zamanto sun je zuwa ga bayansa domin su kasance wasita tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da bayansa. Kuma su kasance jagorori na shari'a wanda za su gwada mutane hanya na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yanda za a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To lalle ba shakka irin waɗannan shaksiyat ɗin dole ya zamanto sun bambanta da mutane. Dole ya zamanto a zamanin su sun fi kowa. Kuma ya zamanto kenan kowa zai iya zamanto kenan ya yi koyi da su. To wannan shine abin da muka ishara kan shi idan ba mu mance ba cikin zaman namu da ya gabata, kan cewa su annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, musamman manzon rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka ga rayuwar shi gaba ɗaya akwai abubuwan ɗauka ne. Rayuwar shi gaba ɗaya kamala ce. Kuma rayuwar shi gaba ɗaya shiriya ce. Saboda haka duk wanda ya kalle shi yana ganin abin koyi ne tare da shi.
Ahsantu.
Wannan kuma shi mai da shi fiyayyen halitta na Allah subhanahu wa ta'ala. To za kenan kamar yadda muka ishara kan cewa akwai khususiyat da yawa wanda akan asasan su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi annabawansa. Kuma akan asasan shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan halittu. Mun ishara kansu, daga cikinsu mun ce akwai khususiya ta shi manzo sallallahu alaihi wa sallam game da abin da ya shahi ɗabi'un shi. Sannan akwai khususiya wadda ta shahi saƙon da aka aiko shi da shi, Alƙur'ani mai girma. Hakanan kuma akwai khususiyan al'ummar shi ita kankanta. To kaga kenan idan muka koma janibin abin da ya shahi nasaba kuma na shi manzo, kamar da abin da kuka ishara kan shi, kenan zai kasancewa ɗaya daga cikin ma abubuwan da suke ƙara kuma tabbatar da fifikon shi manzo sallallahu alaihi wa sallam shine tsarkin nasabansa. Tsarkin nasabansa, sannan kuma game da abin da ya shahi usra ɗin da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fita daga cikinta, za ta kasance kenan fiyayya. Kamar da shi kankan shi ya ishara a wurare daban-daban cikin bayanansa. Hakanan kuma ma'asumai alaihi wasalam su ma sun yi irin wannan bayanai kan cewa shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fito daga cikin mafificiya usra, wato cikin mafificiyan dangi, sannan kuma daga cikin mafificiyar ƙabila. Da kuma wannan kuma yana ƙarawa akan ɗaukakan shi da kuma matsayin da yake da shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala kuma a cikin al'umma. Kamar yadda yake cewa shi manzo cikin wanga hadisin, wani ya zo a cikin masadar ɗin sunna a cikin Kanzul Ummal, hadisi na 31,950. Yana cewa ana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sai ke cewa inna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa faj'alani fi khairihim.
Allahu akbar.
Cewa ni ne Muhammad dan Abdullah dan Abdul Muttalib. Ya ce lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce halittu sai ya sanya ni fi khairihim. To duk wata halitta wadda take ta Allah subhanahu wa ta'ala, to in za a bincike wata mafi alkhairinta, to cikinta ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Thumma ja'alahum firqatayn. Sannan wannan halittar tashi wadda ya zaɓa kuma ya sanya shi ɓangare guda biyu. Faja'alani fi khairihim firqatan. Kuma ya sanya ni kenan a cikin mafificin wannan ɓangare guda biyu din. Thumma ja'alahum qaba'il. Yace sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su ƙabiloli. Faja'alani fi khairihim qabilatan.
Allahu
Ya sanya ni kenan cikin mafifitansu a ƙabila. Thumma ja'alahum buyutan. Sannan kuma ya sanya su kuma cikin ƙabilolin akwai buyut, akwai gidaje gidaje. Faja'alani fi khairihim baitan.
Allahumma salli ala Muhammad.
Saboda haka sai ke cewa fa ana khairukum baitan Wa khairukum nafsan.
Na'am.
Saboda haka babu gidan da na fita ya fi gidan kowa, sannan kuma ni ɗin na fi kowa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
To kaga wannan ikrari ne na shi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam akan fifikon shi akan dukkan halittu ta hanyar nasaban shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm.
Kenan nasaba ce wadda take mafificiya, kuma hakikatan Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya, bai zaɓen wata nasaba misali ta kasance cikin wani gida ne ko cikin wani ƙabila ne ko cikin wata jama'a ne, sai dai ya kasance wannan jama'a ɗin ko wannan ƙabila ɗin tana tattare da wasu khususiyat wanda suka maida ta ahali, ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Kenan irin waɗannan ƙabilolin, irin waɗannan gidajen bai yiwuwa ne, mustahil ne ya zamanto kenan akwai wani Allah a cikin irin waɗannan jama'a ɗin.
Mm. A ciki. Mm.
Ma'ana ana bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala ko ana bid'o'i ko ana khurafat ko abin da ya kama da haka.
Wane mutum? Mm.
Kenan zai kasance zaɓin da Allah subhanahu wa ta'ala zai musu akan cancanta ne na musamman.
Na musamman. Mm.
Sannan kuma zaɓo shi manzo sallallahu alaihi wasallam a cikinsu shi ma zai kasance wani mataki ne shi ma na daban wanda yake nuna matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam a kansu.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kenan shi zaɓaɓɓe ne a cikin zaɓaɓɓu.
Mm. Haka.
Amma wannan shi ne abin da yake tabbatar da fifikon shi akan halittun Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To sannan idan za mu koma kamar yadda muka yi ishara game da abin da ya shahe aƙida ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam game da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, mun ishara kan cewa wannan makaranta tana itikadi kan cewa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala dole ya zamanto kenan sun fi kowa a zamaninsu.
Alaihi wasallam. Mm. Mm.
Kenan su kasance kenan suna tattare da sifofi na kamala wanda ya shahi kenan abin da ya shahi ɗabi'u, abin da ya shahi hankali da duk wani falala da kuma sifa na kamala da sauransu.
Mm. Kyawawa. Mm. Mm. Kunya, kara. Mm.
Duk ya zamanto suna da wannan kamewa, na'am, mutunci da sauransu.
Kamewa. Na'am. Iffa. Mm.
Duk ya zamanto kenan suna da wannan kuma sun yi fice a wannan janibin.
Mm. Mm.
To kuma banda wannan kuma dole ya zamanto kenan nasabansu zai kasance kenan yana da tsarki.
Tsarki.
Wato ba nasaba ba ne wanda yake wal a'uzubillah ya hito misali daga bautan wani Allah ba Allah ba.
Mm.
Sako kuma misali ya hito daga abin hanyar da yake ba mai tsarki ba kamar hanyar alfasha.
Mm.
To wannan duk yana ƙara nuna mana matsayin wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam da kuma irin sa'ayin da ta yi wurin tsarkake shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Ba zai yiwu. Alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda idan za ka bincika a cikin dukkan firak na aqaid ba za ka samu wata firka wadda ta tsarkake manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ba da dukkan wani abu wanda zai munana sifan nasu
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mm. Kamar
kamar makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Ahlul Bait alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka za su kasance kenan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala fiyayyun halitta na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za su kasance kenan tsarkakakkun halitta na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Haka.
Kenan maganan tsarki dole ya zamanto kenan suna gaba, sannan kuma su ne za su gwada mutane hanyar fifiko, kuma su ne za su gwada mutane hanya na tsarkaka.
Mm. Na'am.
Saboda haka duk wani wanda yake son ya zamanto ya samu matsayi, ya samu ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsarkaka, to dole su ne zai yi koyi da shi.
Mm. Na'am.
Zai kasance kenan yana da jagorori wanda za su masa jagoranci a wannan hanya ɗin. To wannan yana nuna matsayin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma irin ɗaukakan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu.
Mm. Na'am.
To amma bai hanawa za mu iya ganin misali wasu daga cikin abin da ya shahi makarantu na musulunci, tunaninsu zai kasance ba haka ba ne game da abin da ya shahi shi manzo sallallahu alaihi wasallam ko abin da ya shahi annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Haka.
Za ka samu wasu suna halatta ma misali shi kan kanshi annabin zai iya kasancewa wata marhala ta rayuwar shi misali ya rayu akan kafirci misali.
Subhanallah. Wal iyadu billah.
Ka gani?
Wanda zai kasance kenan gaba ɗaya ba zai kasance misali tsarkakakken mutum, sannan kuma bai cancanci wannan jagoranci ba akan tsarkaka ɗin. To kaga kuma zai rage wannan mustawan siƙa da kuma itimadi na mutane ya zuwa ga shi manzo ɗin. Saboda idan manzo ya kasance yana kan mustawa mai girma na tsarkaka da kuma kyawun ɗabi'u da kuma sifofi na kamala, to zai kasance kenan wannan ya gadar da natsuwa a cikin zukatan su waɗanda suke kallon shi kuma suke sauraron sa.
Haka. Haka.
Kuma wannan zai taimaka musu ya zamanto kenan sun yi imani.
Na'am.
Kuma wannan duk zai shiga cikin lutfi na Allah Subhanahu wa Ta'ala na tausaya wanda yake da shi game da bayan shi da kuma gwada musu hanya da kuma taimaka musu akan wannan hanya ɗin.
Haka.
Da alhali saɓanin haka bai taimakawa akan haka.
Haka. Na'am.
Idan ya zamanto misali annabawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyaz billah, ya zamanto ba daga tsarki suka hito ba, mutane za su kyamace su.
Ƙwarai.
Idan kuma mutane ba su cewa misali suna da mutane, suna bin wasu mutane wanda suka fi su ba.
Haka. Ƙwarai.
To kaga dun itimadin mutane da su da kuma sikansu da su shi ma zai rage. Kaga kenan zai yi tasiri salban akan shi da'awa na shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosai kuwa. Da'awarsa. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka dole ya kasance nasaban shi nasaba ne mai tsarki.
Na'am.
Sannan kuma ya zamanto yana daga cikin abun nan mafifita daga cikin halittun Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am.
Akwai abin da ya shahi iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma an yi bahasosi daban-daban game da abin da ya shahi wannan cikin makarantu na addinin Musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Wasu suna tahiya akan abin da ya shahi shiryansu, kuma wasu suna tahiya akan rashin shiryansu, wal iyaz billah.
Wal iyadu billah.
Amma makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, kamar yadda ya zo a cikin littafin Sheikh As-Saduq ridwanullahi ta'ala alaihi, cikin littafinsa Al-I'tiqadat, yana faɗa game da abin da ya shahi aqidan makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi da kuma tsarkin nasaban shi manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yana cewa i'tiqaduna fi aba'in nabi annahum muslimun min Adam ila abihi Abdullah. Kaga yake cewa i'tiqadin mu a cikin iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam shine cewa su musulmi ne daga Adam har ya zuwa ga shi baban Adam alaihi salam, har ya zuwa ga shi baban manzo sallallahu alaihi wa alihi Abdullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa anna Aba Talib kana musliman wa ummuhu Amina bint Wahab kanat muslima. Hakanan kuma shi Abu Talib ya kasance kenan musulmi ne. Amina bint Wahab mahaifiyar manzo sallallahu alaihi wa sallam ta kasance ita ma musulma ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallam, kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce kharajtu min nikahin, na fito ne kenan daga aure, walam akhruj min safahin min ladun Adam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To haka kenan wannan ishara ne zuwa ga ɓangaren abin da ya shahi dana'atul aba da kuma ahrul ummahat. Nan wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance kenan ya tsarkaka.
Haka. Sallallahu alaihi Na'am.
Kuma a bisa aƙidan wannan makaranta za ga kenan wannan ya fi gadar da natsuwa, ya fi gadar da yarda, kuma ya fi taimakawa wurin bin Allah Subhanahu wa Ta'ala fiye da sauran makarantu.
Haka. Na'am. Haka.
Ya zamanto kenan tun daga Annabi Adam har ya zuwa ga mahaifin manzo sallallahu alaihi wasallam dukansu muwahhidai ne kuma musulmi ne, kuma ta hanyar su ne aka samu shi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wani lokaci za ka samu mutane suna tambayan kansu menene fa'idan sanin haka ko meye muhimmancin sanin haka, da a ce misali iyayen Annabi musulmi ne ko musulmi ne, fa'idan da ake samu a cikin shi.
Haka.
Fa'idan da ake samu cikin shi shine ana samun natsuwa da kuma siƙa da yarda da shi wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma hakan yake shajja'awa akan yin koyi da shi da kuma tamassuki da abin da ya zo da shi.
Na'am.
Kasantuwan Dukkan iyayen shi da kakannin shi har zuwa ga Annabi Adam sun kasance masu kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haka. Na'am.
Wannan kuma babu wani mai hankali wanda zai jahilci irin falala da kuma fa'ida da amfanin da addako cikin irin wannan itikadin.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Kamar yadda su masu sukar iyayen manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, su ma ba ainihin iyayen suke nufi ba, manzon suke nufi.
Sallallahu alaihi. Eh, shi ne in dai za a bibiye waɗannan itikada cikin da inda suka hito asalinsu za mu iya ganin kenan shi ne shi manzon ne ake son ya zamanto an aibata.
Eh. Ana, yauwa, ana nufin a soki manzon ne. Mm.
Hakanan shi kankan shi Imam Ali alayhi salam da aka ƙi yarda da imanin baban shi Abu Talib ridwanullahi ta'ala alai, shi ma duk yana nuna kaman kenan ba su ba ne aka hara kai tsaye, amma 'ya'yansu ne ake hara kai tsaye.
Mm. Mm. Haka. Yauwa, shi ɗan ne. Mm.
Kuma adawa ce wadda ba ta ƙarewa, amma wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala bai nufe shi da shiriya ba bayan da za a yi da shi.
Mm. Mm.
Amma da yawa suna fahimtan wannan binnan itikadi da kuma tunani na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam game da abin da ya shahi shi manzo da kuma iyayen shi, kuma suna gamsuwa da wannan hanyar, kuma hakan shi ya gadar da natsuwa kamar da muka ce.
Mm. Na'am.
Hakanan kuma janibin abin da ya shahi hitowa daga aure ba ta hanyar alfasha ba, shi ma kankan shi dun kana ganin kenan hanya ne na tsarkaka, hanya ne na tsarki.
Mm. Mm.
Kuma bai yiwa ya zamanto annabin Allah Subhanahu wa Ta'ala, zababben Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya zamanto ya hito ta wani hanya wanda yake ba mai tsarki ba.
Mm. Haka.
Saboda haka sanin haka yana da fa'ida sosan gaske, kuma yana da muhimmanci sosan gaske a cikin addini.
Haka.
Ma'al asaf, wanda suke ƙoƙarin ganin cewa baya da wani muhimmanci sanin shi ko kuma ba su ganin ƙiman fahimtar wannan, kuma suna sa'ayi ta kowane hali ganin cewa sun canza wannan tunanin kan cewa misali ba haka ba ne.
Mm. Haka.
Tunda abin zai baka mamaki sosan gaske yanda kamar yanda makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam suka tai akan kasantuwan babannin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma kakanninsa sun kasance masu kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, sannan kuma sun tsarkaka, dukansu tsarkakakku ne, ba ta hanyar alfasha misali aka same shi ba.
Sallallahu. Mm. Mm. Haka.
Kamar yadda makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam take da wannan itikadin, to haka za ka samu wasu makarantu ma na Ahlus Sunna, wasu daga cikinsu suna da wannan itikadin, amma aglabiyansu ba su da wannan itikadin.
Mm. Na'am. Haka. Na'am.
Aglabiyansu ba su da wannan itikadin, sannan kuma suna ƙoƙari ta kowane hali da ganin cewa sun tabbatar da hakan
Na'am. Ahsantum.
ɗin. Za mu zo kan sashen bayanan da malamansu suka yi game da hadisan da suka zo a cikin littafansu.
Na'am. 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 Wato gata malam, za mu iya cewa iyayen ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da waɗanda suka haife su da kakanninsu da kakannin kakanninsu har tun da aka yi halitta, tun daga Annabi Adam har zuwa kan mahaifinsa Abdullah, babu wani wanda ya zama mushriki ne ko kuma ɓatacce ne ko kuma ta hanyar alfashi aka same shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa Tun daga Annabi Adam har ya zuwa ga mahaifinsa Abdullah. Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Kaga kenan wannan shine misdaƙin abin da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin hadisi kan cewa shi Allah Subhanahu wa Ta'ala bai gushe ba yana naƙalto ne daga tsatsa wanda suke tsarkakakku ya zuwa ga mahaifa wanda suke tsarkakakku har ya zuwa lokacin da na zo duniya.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Allahu akbar. Mm. Mm. Na'am. Wa taqallubaka fi sajidin.
To, na'am, kaga wannan aya ita ma akwai isharori na sashen hadisai wanda suke bayyana watan wannan matsayi ɗin.
Mm. Na'am. Ahsantum. Haka.
To kaga kenan duk wannan duk yana nuna mana kaman aya da kai ishara kenan, aya ta cikin Suratul Shu'ara, aya ta 218 zuwa ta 219.
Na'am. Haka. Na'am.
Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
Mm. Na'am.
Da shi ma bayanin shi manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa ma ziltu utanaqqal min aslab at-tahirin ila arham al-mutahharat hatta akhrajani Allah ta'ala fi alamikum hadha.
Mm. Allah.
Ha gani wanda ya nuna kenan dukkan Marahil ɗin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zamanto iya babannin shi da iyayen da kakannin shi ɗin suka bi tun daga annabi Adam har zuwa lokacin da shi aka same shi, za su kasance kenan ta hanya ne na tsarki, ta hanya ne na tsarkaka, sannan kuma ta hanya ne na tauhidi da kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi. Haka. Haka. Na'am. Na'am.
Saboda haka yarda da wannan tunanin da kuma gamsuwa da wannan tunanin yana da fa'idodin shi masu yawan da ke gadarwa.
Haka. Ahsantum. Ahsantum.
Saboda mutum yana alfaharin a ce wanda yake bi ya kasance yana da dukkan sifofi na kamala, kuma ya baranta da dukkan wani aibi na madiyan da ma'anawiyan.
Keɓantacce daga aibobi. Haka. Ya koru daga dukkan aibobi.
Na'am. To kaga wannan yana da muhimmanci ƙwaran gaske. Amma ma'al asaf da yawa sun ba da lokacin su ƙwaran gaske wurin ganin cewa sai sun yi abin nan, sun ɓata wannan nasaba ɗin.
Wane mutum?
Su ya zamanto sun sa shi. Amma wani lokaci suna hukunta cewa ma kamar yadda zai zo za mu ishara kan wannan hadisin wanda suka rawaito a cikin masadar kan sunna kan cewa wani ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wa sallam, wai ya tambaye shi ina baban shi yake.
Ahsantum. Haka. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai ya ce masa baban shi yana wuta.
Oh.
Sai mutum ya juya ya tafi sa kamar ransa ya ɓaci. Sai annabi ya kira shi, sai ya ce masa, da babanka da babana suna wuta.
Waliyadu billah.
Kamar da suka zo da hadisin, ya ce masa inna abi wa abaka finnar.
Subhanallah.
Misali don ya gamsar da shi kan kenan in ranka zai ɓace, kai ranka ya ɓace, ni kanka yana da annabin da aka aiko ni, ni ma babana yana wuta, wal a'uzu billah. To kuma za ka ga yadda malaman su suka yi kane kane wurin ta kowane hali sai sun kara wannan hadisin ya inganta kuma su yi bayanin shi. Kuma har ma ka ji suna mamakin ya akai musulmi ba su fahimtar wannan mantiƙin. Ajib.
La ilaha illallah.
Kai kana mamakin su ya akai misali ba su girmama ma'aiki, ya za su jingina irin wannan abu.
Girmama ma'aiki. Sallallahu.
Su kuma suna mamakin ka ya akai baka fahimta abin da su suka fahimta.
La ilaha illallah. Allah ya kyauta.
To al'amarin ana buƙatan shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma fahimtarwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
To haka ne. Haka. Ilahi amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu kuma ya ƙara mana shari'a.
Ilahi amin. Ilahi amin. Gafarta malam.
Insha Allah kamar lokacin zuwa hutu yayi.
Insha Allah za mu je mu hutu insha Allah.
To insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
Ya kuma Allah.
Insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku je mu ɗauki da ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah, sai ku kasance tare da mu. To masha Allah, a gaida Malam Nasiru Kampala da wannan waƙa tasa ta fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Muna godiya ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya sanya mu cikin cetonsa. To insha Allah muna ƙara sanar da dukkan mawaƙan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam cewa ƙofa a buɗe take na su yi waƙe su turo domin sawa a wannan tasha mai albarka insha Allahu. Tun da dai watan Maulidi ne insha Allah muna sa ido insha Allah, muna zuba idanu kowa ya nuna soyayyarsa ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam insha Allah. Duk da cewa kila ba zai yi zamanto an sa waƙen kowa da kowa ba duka in ya zamanto da yawa ne, amma dai insha Allah za mu zaɓa ya zamanto an sassaka ɗin Allah da kuma zai amfani da yanzu da nan gaba. Wannan nuna ƙauna ce ta musamman ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma mutum zai shiga cikin ladan masu isar da saƙon annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam insha Allah. Sai mun ji ku. To insha Allah za mu ɗora wannan bahasi daga gun da muka dakata in Allah ya yarda. Allah shiga mata malam, barkanmu da dawowa.
Barka malam.
To masha Allah.
Ahsantum, hayyakum Allah.
To ga wata malam, insha Allah sai mu ɗora bahasin namu.
Na'am.
Na'am.
Insha Allah. Kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa lallai sanin abin nan tsarkin nasaba na shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka nan da kuma kasantuwan babannin shi da kuma kakannin shi tun daga Abdullah har ya zuwa ga Annabi Adam alaihi wassalam.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Haka.
To za mu iya ga kenan sun kasance masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma sun kasance masu sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
To kuma gaskiya wannan tunanin yana gadar da natsuwa, Yana gadar da yarda, yana gadar da sika. Sannan kuma yana shajja'awa ga koyi da shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin wannan hanya, saboda duk wani mabi yana alfahari da wanda yake bi idan ya kasance yana da sifofi na kamala wanda sun fi na kowa, kuma yana alfahari da haka. To kaga kenan akwai fa'idodi sosan gaske, sabanin yanda wasu suke ƙoƙarin nuna babu wani fa'ida akan sanin haka, sannan kuma suke ƙoƙarin kore wannan ta kowane hali. Wanda kamar da kuka ishara, muna ganin niyoyinsu ba su da kyau ko kaɗan a cikin irin wannan tunani ɗin, ma'al asaf. To haka za ka samu malamanmu sun yi bayanai daban-daban daga cikin abin da ya shahi wannan tunanin kuma wannan aƙida ɗin. Za mu iya ganin kamar abin da ya zo a cikin Awailul Maqalat na Sheikh Al-Mufid, ya ishara akan wannan kan cewa Imamiyya suna da ittifaqi akan cewa babannin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun daga Adam har ya zuwa ga Abdullah mahaifin shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukkan su muminai ne kuma masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne. Haka na zo a cikin Tasihul I'tiqadat shi ma na Sheikh Al-Mufid, ya zo a cikin Tafsirul Razi. Haka duk sun yi ishara kan wannan. Hakanan kuma abin da ya zo a cikin Biharul Anwar shi ma na Al'allama Al-Majlisi, shi ma ya kawo wannan bayanin kan cewa lallai dukkansu sun kasance daga cikin siddiƙai ne, kuma su kasance annabawa ne, wato iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzanni, kuma ya kasance kenan wasiyai ne kuma ma'asumai. To kaga kenan kuma ya ishara kan cewa misali tana iya yiwuwa wasu ba su iya bayyana itikadin su bayyana a gan shi. Ce ko wannan kuma ba mamaki ko zai kasance ko saboda taƙiyya ko kuma saboda wata maslaha ta addini, amma hakikatan muminai ne masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne. Tunda mun san cewa addinin musulunci ya halatta wannan itikadin na taƙiyya. Idan mutum ya shiga wani hali wanda yake yana jin tsoro akan rayuwan shi, idan ya bayyana hakikanin itikadin shi, to zai ɓoye, kuma zai kasance kenan kamar irin abin da Ammar ya yi. Illa man ukriha, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Allahu
Ka gani, su abin da makiya suke ƙoƙarin cewa ba sabon abu ba ne.
Wato ba sabon abu ba ne kenan
Kenan zai kasance kenan yana da asali a cikin Alkur'ani. Sannan kuma ya tabbata a cikin masadar na tarihi na addinin musulunci. Saboda haka yakan yi wa hakan ɗin ya zamanto wani ya ɓoye imanin shi saboda gudun ka a cutar da shi. Amma hakikatan mumini ne. To kaga su makiya abin da suke nuna cewa kamar misali su 'yan Shi'a suna taƙiyya, wane ne kaza kaza kaza, suna ƙoƙarin fassara shi ma da munafinci, cewa misali ɓoye hakikanin abin da suke itikadi da shi.
Alhali akasi ne.
Alhali akasi ne, ka gani. Shi nifaq yana nufin kenan mutum ya ɓoye kafirci sai ya bayyana musulunci. Ana ganin sa zahirinsa musulmi ne, amma batinan kafiri ne. To amma taƙiyya ba haka ba ne.
Yawwa, akasi ne tamaman.
Akasi ne tamaman. Mutum zai ɓoye imanin shi ne domin kiyaye kanshi, ya bayyanar da saɓanin haka. Kenan zahiri ne za ka iya kallon shi wani wanda yake misali ba musulmi ba ko ba mai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma batinan muwahhid ne, mu'min ne, muslim ne. Ka gani. To haka nan shi ma bayan da ya game da abin da ya shahi mahaifiyar manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa kanat muslima aidan. Sannan abin da ya zo a cikin as-sahih min siratin nabi al-azam sallallahu alaihi wa alihi, shi ma ishara game da wasu malamai na ahli sunna kamar da muka ishara wanda suka tai akan wannan, kamar irin su al-Mas'udi, irin su Yaqubi, ka gani, irin su abin nan Razi da sauransu, wanda za ka iya ganin malamai na sunna wanda su ma suna da wannan tunani wanda ya yi muwafaka da tunani na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam kan cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallam masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne, tsarkakakku ne, tun daga Abdullah har ya zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. To za mu so a nan wurin ya zamanto mun ishara game da tafsirin wannan aya ɗin. Kasantuwan wasu muhimman bayanai wanda wasu malamai suka ishara a kan shi, kamar ayar da ta zo a cikin Suratu Shu'ara.
Wanda kuka ishara kanta. Za mu iya ganin kamar akwai bayanai wanda malamai suka yi game da ita.
Na'am.
Kamar abin mu koma Al-Amsal fi Tafsir Kitabillahi al-Munzal na Ayatollah Nasir Makarim hafizahullah, ya zo a cikin mujalladi na 9, shayi na 382.
Na'am.
Ƙarƙashin tafsirin wannan aya ɗin ya zo da wannan unwanin bahthan, wato bahasi guda biyu.
Haka.
Bahasi na farko ya ikhtisasin shi game da abin da ya shahi wannan aya ɗin, wa taqallubaka fi sajidin.
Na'am.
Wanda kuma za mu ganin kaman ya zo da bayanai game da abin da ya shahi wannan aya ɗin.
Haka.
Za mu so ya zamanto mun yi ishara kan shi kenan. Sannan kuma da yawa daga cikin tafasir amma na makarantar Ahlus Sunna su ma sun yi bayani game da wannan aya ɗin.
Na'am.
Wanda da yawa muna fahimta kan cewa wannan aya ɗin yana nuna kenan shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance kenan ya ta taƙalluma, ya ta intiƙali daga mahalli zuwa mahalli, daga misali tsatso zuwa tsatso, zuwa Mahaifa, har ya zuwa lokacin da ya zo wannan duniya ɗin, kan cewa dukansu sajidin ne misali.
Tsatso mahaifa. Na'am.
Masu sujida ne, masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne, masu bautan Allah subhanahu wa ta'ala ne. To wannan kuma ya nuna tsarkin nasaban shi. Kuma kamar yadda muka ishara, tunda ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi a cikin hiyayyen usra, a cikin hiyayyen ƙabila, a cikin hiyayyen jama'a, a cikin hiyayyen gida, to zai kasance kenan akan wannan asasin kenan zai kasance a babin tsarki ɗin ma kenan yana da wannan fifiko ɗin.
Na'am. Na'am.
Zai zamanto kenan wani shi misali bai samu irin wannan silsila ba na nasaba, na tsarki da abin da ya kama da wannan.
Na'am. Haka.
To kaga dun yana ƙara nuna mana matsayin shi wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yake cewa bayyana al-mufassirin aqwal mukhtalifa fi ma'ana qawlihi ta'ala alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Yake cewa wa zahirul aya huwa ma zakarnahu anifan, kamin wannan bahasin wurin tafsirin kenan wannan aya din yayi ishara game da abin da ya shahi zahirin tafsirin wannan aya. Watan kenan ma'ana anna Allah yara qiyamak, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin tsayuwanka, wa intiqalaka wa harakataka baina sajidin. Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin tsayuwanka da intiqalinka da motsawanka tsakanin masu sujida.
Na'am. Na'am.
Wa hadha al-qiyam yumkin an yakuna qiyaman lis-salah. Ce wannan tsayuwa yana iya zamanto tsayuwa ne na sallah.
Na'am.
Ko hina taqum. Wannan qiyam din yana iya zuwa, yana iya zamanto na sallah ne. Aw al-qiyam lil ibada min an-nawm. Ko kuma ya zamanto kenan tashi ne domin ya zamanto kenan mutum ya tashi yana son yin ibada bayan ya tashi kenan daga bacci.
Na'am.
Duk zai ɗauka wannan ma'ana. Aw al-qiyam lis-salah furada. Ko kuma misali ya zamanto tashi ne domin mutum ya sallah shi kaɗai. Hakanan kuma wa fi maqami taqallubika fi sajidin alladhi yushiru ila salatil jama'a. Shi kuma taqallub ɗin shi a cikin sajidin zai kasance kenan ishara ne zuwa ga sallan jam'i.
Na'am.
To shi nan wurin yake cewa at-taqallub ma'anahu al-haraka wal intiqal. Taqallub a nan wurin kenan yana nufin kenan motsawa ne da kuma intiqali, cirata min halin ila hal.
Na'am.
Daga wani hali ya zuwa ga wani hali. Wa hadha at-ta'bir la'allahu isharatun ila sujudin nabi bayna sajidin.
Na'am.
Ga wannan ta'abirin yana iya yiwa ya kasance ishara ne zuwa ga sujudan shi manzo sallallahu alaihi wa sallam tsakanin kenan waɗanda suke sujuda fi asna'i salah, a lokacin da ake sallah. Au ila harakatin nabi wa tanaqqulihi bayna ashabihi wa hum mashghuluna bil ibada wa kana yutabi'u ahwalahum wa yas'al anhum.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ki kasance kenan shi motsawan manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma ciratan shi tsakanin sahabban shi a lokacin da su suka shagaltu kenan da ibada.
Yana mutaban halayyansu kuma yana tambaya game da su.
Haka.
To haka cewa wa fil majmu' fa inna hadha at-ta'bir ishara ila anna Allah subhanahu wa ta'ala la yakhfa alayhi shay'un min halatik. Kenan cikin nan wurin akwai ishara kan cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala nake cewa shi wanda yake ganin ka, allazi yaraka hina taqum.
Na'am.
Watan kenan ba wani abu wanda yake shige masa duhu game da halolinka.
Ƙwarai kuwa.
Hakanan kuma wa sa'ayika da kuma sa'ayin da kake yi, sawa'an kanat shakhsiyatan fardiyya. Wannan kenan halat ɗin da kuma wannan sa'ayin da kake yi misali sun kasance shakhsiyya ne wanda sun shahe kai ɗin kanka, kashin kanka kai kaɗai.
Na'am.
Am kanat ma'al mu'minin fi surati jama'iyya, ko kuma ta ga wannan halolin da kuma wannan sa'in ta ya kasance tare da mu'minai ne wanda suka yi imani da kai a cikin abin nan kenan sura ta jama'a.
Na'am.
Litadbiri umur al-ibad wa linashri mabda'i al-haqq ma al-iltifat ila anna al-af'al al-warida fi al-aya mudari'a wa fiha ma'na al-hal wal istiqbal. Yake cewa tare da tadbirin al'amuran bayan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙoƙarin yaɗa mabda na gaskiya, watan aƙida na gaskiya na Allah subhanahu wa ta'ala, tare da wannan iltifatin kan cewa dukkan abin nan tabir ɗin da suka zo a cikin wannan aya ɗin za mu iya ganin kaman sun zo ne af'al ɗin da suka zo sun zo ne a af'alin mudari ne, wato wanda kenan yake nuni akan hal ko kuma istiqbal.
Na'am. Na'am.
Tunda af'al mudari suna nuni akan misali abin da yake afkuwa a wannan zamanin misali haliyan, ko kuma abin da zai afku nan gaba a mustaqbal.
Haka. Haka.
To haka kenan a nan wurin kenan za mu iya ganin kenan game da abin da ya shahi wannan aya ɗin, wannan tafsirin shine zahiran abin da ake iya fahimta gare ta.
Na'am.
Kuma wannan shine galibin mafiya malaman tafsiri suka ishara a kan shi game da abin da ya shahi wannan aya ɗin.
Haka.
To sai ke cewa wa huna tafsiran akharan dhukira fi ma'anar aya. Ce amma nan wurin kuma akwai tafsiri guda biyu wanda kuma aka faɗa game da abin da ya shahi wannan aya ɗin.
Na'am.
Ce illa annahuma la yansajimani ma'a zahiriha. Sai dai wannan tafsirin babu insijami. Wani lokaci za ka samu tafsirin yana da insijami tamaman, wato yana muwafaka tamaman da zahirin aya, ya dace da zahirin aya.
Wato ya daidai. Ya dace da shi.
Amma kuma lokaci za ka samu misali bai dace ba. Kenan
Na'am, shine rashin insijami.
zai kasance kenan zahirin aya wani abu daban, batinin aya shi ma wani abu daban.
Haka. Wani abu. Na'am.
Kenan wala allahuma min butunil aya, shi ma abin da yake cewa kenan. Ce ba mamaki wannan tafsirin guda biyu za su kasance daga butun ɗin wannan aya ɗin. To shine ke cewa al'awwal na farko, anna al-murada min al-aya ru'yatun nabi wa nazruhu ila al-musallin was-sajidin khalfah. Li'annahu kama yara min amamihi yara min khalfihi kama warada fil hadis.
Allah.
Ciki yana yawa ya zamanto kenan muradin wannan aya yana nufin kenan ganin shi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da kuma nazarin shi zuwa ga su masu sallah masu sujuda a bayan shi.
Na'am. Haka.
Saboda kamar yadda yake ganin gaban shi haka yake ganin bayan shi, kamar yadda ya zo cikin hadisi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kamar yana ce masu misali la tarfa'u qabli wa la tada'u qabli fa inni arakum min khalfi kama arakum min amami. Kamar yadda wannan hadisin ya zo a cikin, ya ambace shi a cikin tafsirin Majma'ul Bayan a cikin mujalladi na 7 a ƙarƙashin wannan aya ɗin da ake bahasi, shayi na 200 kenan da bakwai.
Na'am. Na'am.
Yake cewa misali kada ku ɗaga goshinku kamin ni, hakanan kuma kar ku aza goshinku kamin ni a lokacin sujada kenan.
Na'am.
Saboda ni ina ganin ku ta bayana kamar nake ganin ku ta gabana.
To wannan tafsiri ne.
Haka.
Alhali kuma baka fahimtar shi cikin zahirin wannan aya. To amma hadisi ya zo misali ya bayyana, kenan zai kasance wannan batin tafsiri ne batin na wannan aya din.
Haka.
Wannan farko kenan. Sannan yake cewa athani anna al-murada minhu anna intiqal fi aslabin nabiyyin min ladun Adam hatta abihi Abdullah. Haka kenan kaman zo bayanin da muka yi ishara kan shi, inda annabi yake cewa bai Allah subhanahu wataala bai gushe ba kenan yana nakalto ne daga tsatsa wanda suka kasance tsarkakakku zuwa ga mahaifa tsarkakakku har sai da na zo a wannan duniyan naku.
Haka, ƙwarai kuwa. Haka. Allahu akbar.
To haka kenan wannan kaman zai kasance kenan wannan tafsiri na biyu wanda zai kasance tafsiri ne batini na wannan aya din zai zamanto kenan ya dace da wannan magana.
Haka. Na'am.
Saboda haka kenan dukkan shi kenan ƙarƙashin nazari na Allah subhanahu wata'ala kenan duk wannan taqallub, duk wannan intiqal daga hali zuwa hali don zai kasance kenan ƙarƙashin nazari na Allah subhanahu wata'ala da ri'aya na Allah subhanahu wata'ala.
Haka. Haka.
Shine yake cewa ai hina tantaqil nutfatuka al-mubaraka min nabiyyin muwahhid sajidin ila sajidin akhar.
Na'am.
Fa inna Allah alim bi dhalik. Watan kenan ma'ana kenan intiqalin nutfanka mai albarka daga wani annabi mai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala mai sujuda ya zuwa ga shi ma wani mai sujuda ko kasance annabi ko wasi.
Haka.
Don wannan Allah subhanahu wata'ala ya san da shi kuma yana ganin haka. To kaga kenan wannan yana nuna mana abin nan, wannan abin nan tafsiri na wannan aya din zai kasance kenan ya muwafaka da abin da muke ishara game da abin da ya shafi tsarkin iyayen manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai ke cewa qad ja'a fi tafsir Ali ibn Ibrahim an al-Imam al-Baqir alaihi salam.
Alayhi salam. Na'am.
Kamar ya zo a cikin abin nan tafsir Nuru Saqalain, wannan hadisin kenan da aka ambata. Hakanan kuma a tafsirin Ali ibn Ibrahim shi ma al-Qummi ya zo daga Imam al-Baqir alaihi salam inda yake fassara fi tafsir wannan aya yake cewa taqallubaka fi sajidin, ya ce ma yushiru ila hadha al-ma'na, abin da yake ne yake ishara zuwa ga wannan ma'ana, wannan kenan tafsiri na biyu.
Na'am. Na'am.
Yake cewa qala alaihi salam ay fi aslabin nabiyyin salawatullahi alaihi. Watan kenan cikin tsatsan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala,
Na'am.
abin nan amincin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a gare su. Sannan yake cewa fi tafsir Majma' al-Bayan fi tawdih hadhihi al-jumla ja'a an al-imamain al-Baqir was-Sadiq alayhim assalam. Hakanan ya zo a cikin tafsirin Majma' al-Bayan na Tabarasi a cikin tawdihin wannan jumla din, bayanin wannan aya daga al-Imam al-Baqir da kuma al-Imam as-Sadiq alayhim assalam, ma yali, abin da yake zuwa yana cewa fi aslabin nabiyyin nabiyyin ba'da nabi, kenan cikin tsatsan abin nan annabawa, kenan annabi bayan annabi, hatta akhrajahu min sulbi abihi, har sai da ya fitar da shi daga kenan tsatsan mahaifin shi, an nikahin ghaira sifah min ladun Adam.
Na'am. Bayan annabi. Na'am. Mahaifinsa. Allahu akbar.
Kenan daga abin nan kenan aure ba ta hanyar alfasha ba misali tun daga annabi Adam alaihi salam.
Na'am.
To kaga wannan yana nuna mana kenan game da abin da ya shahi iyayen annabi sallallahu alaihi wa sallam,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
akwai dalilai da daman gaske wanda suke tabbatar da tsarkin nasaba na manzo sallallahu alaihi wa sallam,
Tsatso. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
kuma kasantuwan iyayen shi muwahhidai ne, musulmai ne, muminai ne, sannan kuma ba ta hanyar alfasha aka same shi ba.
Haka.
To shine yake cewa wa bittaba, shi kan kanshi yake ishara, Ayatollah Makarim yake ishara kan cewa fa innahu bi qat'in nazar an al-ayat anifat adh-dhikr wa tafsiratiha.
Na'am. Na'am.
Yace fa inna ad-dala'il al-mutawaffira tadullu ala anna walida an-nabi wa ajdadahu lam yakunu mushrikina abadan.
Allahu akbar.
Yace dun da Nan in abin ma a ce misali mu kau da ido daga wannan ayoyin wanda muka ambata da kuma tafsirat ɗinsu da aka yi na zahiri da na batini, to akwai dalilai da yawa wanda suke tabbatar da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam da kuma kakannin shi lam yakunu mushrikina abadan, ba su taɓa zama mushrikai ba.
Haka, haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar.
Sannan kuma wa wulidu fi muhitin munazzah an shirk, sun kasance kenan an haife su a cikin wani muhit wanda ya zamanto kenan ya tsarkaka daga shirk wa danas, haka nan kuma daga dukkan wani ƙazanta.
Haka.
Kaga kenan wannan yana nuna mana irin abin da muke son muke ƙoƙarin tabbatarwa game da abin da ya shahi wannan matsala ɗin. Kuma kan ƙara nuna mana mustawan Annabi da tsarkin shi da ɗaukakan shi da kuma fifikon shi akan dukkan halittu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Na'am.
To kaga kenan wannan yana shajja'a mutum akan sabati akan abin da ya shahi kaɗaici, wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Yana shajja'a mutum akan sabati akan abin da ya shahi tsarkaka da kuma kyawun ɗabi'u, wanda dukkan shi mutum kenan zai iya kallon wannan ta hanyar shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam.
Yanda ya kasance nasaba na manzo sallallahu alaihi wa sallam
Sallallahu alaihi.
ya kasance nasaba tsarkakakke a itikadi, haka nan kuma abin da ya shahi nasaba na tsarki na nisantan duk wani nau'i na alfasha da kuma najasa.
Haka.
To hakan zai kasance kenan mutum shi ma ya yi fatan haka nan.
Haka.
Aƙalla ya zamanto a cikin zuriyan shi a samu kenan masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan kuma a samu tsarkakakku wanda za su nisanci dukkan wani nau'i na alfasha.
Na'am.
Kaga kenan abin alfahari ne, abu ne wanda ya kamata ya zamanto kenan an yi abin nan, an yi ƙoƙarin koyi da shi da kuma ƙoƙarin kwafa a cikin rayuwa.
Ƙwarai. Haka.
To sabanin wanda su suke ganin cewa ha shi wannan al'amarin kawai, amma wasu suna ma alfahari da haka kan cewa misali to iyayen Annabi suna wuta sai me, ko kuma iyayen Annabi misali mushrikai ne sai me.
Wal'iyadu billah. To. Subhanallah.
Amma irin wannan mutanen kuma za ka samu ba abin da ya dame su game da abin da ya shahi, kamar abin a ce za ka samu sun sa ƙarhi sosan garin wurin istidlali da wurin kore jingina misali
Haka.
iyayen wani sahabi misali suna wuta.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka gani?
Sosai.
To shine kamar maganar da kuka ishara kan cewa hakikatan Annabi ne ake hara, ba wai iyayen shi ba.
Haka.
To kuma kusan mutum zai iya ganin wannan.
Ka gani?
Ƙarar tun da misali ba su damu da kuma me za ka gaya kan manzon Allah.
Kwata-kwata.
Kuma wannan gaskiya abin nan tajruba ya nuna shi a sahan itiqadat, za ga cewa misali cikin sauƙi ana jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala ko a jingina ma Allah ta'ala zalunci.
Haka.
Misali ga kore ma Allah subhanahu wa ta'ala hikima, zamanto wal azbillah yana abubuwa ba cikin hikima ba, kuma ya zamanto sun gamsu ba abin da ya dame su saboda itikadin su ya tafi akan haka.
Subhanallah. Subhanallah.
Hakanan kuma za a zo a taɓa manzo.
Sallallahu alaihi.
Kaga misali yanzu irin duniyar da muke raye a ciki, hujumi ya yi yawa sosan gaske akan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Me yasa? Saboda suna ganin irin tasirin da'awan manzo sallallahu alaihi wa sallam, suna ganin irin ƙarhin musulunci da irin tasirin da yake da shi a mustawan duniya da kuma sauƙin karɓuwan da yake yi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Haka. Na'am. Na'am.
To bai kamata ya zamanto musulmi sun taimaka ba ta hanyar jingina ma iyayen Annabi ko kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi wasu al'amura wanda za su ƙara taimaka maƙiya ya zamanto sun ƙara suka akan manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu. Na'am. Haka. Haka. Sallallahu alaihi wa sallam.
Insha Allah, kamar kuna nuna lokaci yayi.
To ahsantum, eh, alamar lokaci insha Allah wala.
So Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfani da abin da muka ji insha Allah.
To Allahumma amin, gafarta malam. Allah ya saka da alkhairi.
Iyakumullah. Iyakum.
To insha Allah.
Insha Allah.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira za su iya kira, kazalika masu aiko da saƙonni za su iya aikowa insha Allah, sai ku kasance tare da mu. To.
To masha Allah, a gaida Malam Ammar Ubale da kuma Malam Sani Garba. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi da wannan waƙe naku masu albarka insha Allah. Mun gode sosai Malam Ammar da Malam Sani duka daga Potiskum, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Sannan har wa yau muna ƙara kira da cewa mawaƙa insha Allah za su iya aiko da waƙensu na begen ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, domin ya zamanto mun amfana da su, ya zamanto al'umma ta ji begen ma'aiki daga bakin masoya ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Insha Allah sai mun ji daga gare ku. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar na shi mai albarka, yanzu wannan lokacin naku ne, masu kira za su iya kira, kazalika masu aiko da saƙonni za su iya aikowa sai mu karanta insha Allah. Sai ku biyo mu don jin saƙonnin da kuka aiko mana. To gafarta Malam Umar, 'yan saƙonni da suka ɗan shishigo. Akwai saƙon Malam Sa'idu Bomo Zaria. Yake cewa assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi. Yau dai ba mu da wutar lantarki. Ina fata to a ba da namba ta ga mai neman waken nan na Malam Abdulrahman Kazaure, naku Sa'idu Bilal Bomo Zaria. To masha Allahu, Malam Sa'idu muna godiya sosai. Allah ta'ala ya kyauta insha Allah. To sai wanda ya aiko saƙo na gaba yake cewa, assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Don Allah ku taimaka min da karatun Muleka Mu Gani na Sheikh Yusuf Umar Judi, zama na 78, na gode. To insha Allahu da fatan masu lura da wannan fannin sun ji wannan saƙon. Sai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alwilaya TV. Muna muku fatan alkhairi kuma muna jin daɗin waɗannan shirye-shirye da kuke kawo mana na watan Maulidi, na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Muna godiya sosai, a gaida malam, sannunku. To ga wata malam insha Allah malam sun ji. Insha Allah. To daga wanda lambar ta kare da 908. To insha Allah ina ga dai kamar 'yan saƙonnin da muke ɗauke da su waɗannan ne. So idan masu kira sun layin yana samuwa, to insha Allah bismillah. Za mu koma zuwa ga gafarta malam mu ji in akwai cikatan abin da malam zai gaya mana, sai mu ƙara amfana da haka. To ga wani a bisa layi. Na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum, wa ke bisa layi? To da alama dai ta yanke. To, na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum, wa ke bisa layi? To ko ta yanke ne? Da alama dai ba ma jin sa mu kam. To, aha. Assalamu alaikum Alwilaya TV. Muna godiya ta musamman ga wannan shirye-shirye naku. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairin duniya da lahira. Daga wanda lambarsa ta kare da 08. To na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Daga fadar mafita manzon Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Da fatan kun wani an wuni lafiya.
To masha Allah. Muna godiya ƙwarai.
Ya ibada?
To alhamdulillah.
Ka isar min da gaisuwa wajen malam da
To insha Allah malam na ji ƙwarai, muna godiya sosai.
To insha Allah malama.
To masha Allah.
Wato kamar kullum ma muna ta so mu ƙara fito da yayata farin cikin mu ne na haihuwan fiyayyen halitta.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma na biyu, muna so mu yi amfani da wannan dama din mu la'anci ƙasan Faransa bisa irin shiga shan ba shanu da take musulunci.
Ahsantum.
Kuma gaskiya mu a yanda muka fahimta, wato zaluncin Mahukuntan ƙasar Faransa na taɓa martaban manzon Allah, kamar kullum yana ƙara fitowa fili a ƙasar Turai kam insha Allah Faransa ne za ta fara rushe, saboda su ne suka fi kowa taɓa martaban manzon Allah a duniyar na kafi.
To malam, muna
Muna roƙon Allah ta'ala wato ya ƙara wa musulmi dauriya da haƙuri da kuma ƙara ƙaunar manzon Allah ɗin. Mu suna ƙara ɓata shi, kuma muna ƙara ƙaunansa a duniya.
Sallallahu alaihi
Kullum masoya manzon Allah ƙaruwa suke. Kuma a lokaci guda insha Allah abinda muke so mu ce shine ita wannan ƙasa ta Faransa da ƙasa na Najeriya, Allah ta'ala ya haɗa su ya musu hukunci a lokaci guda. Allah ya kaskantar da su da duk wanda yake goyon bayan zalunci da taɓa musulmin duniya. Daga ƙarshe ina muku fatan alheri daga nan fadar masoya manzon Allah.
Malam Muhammad, muna godiya Malam Muhammad.
Saka alheri.
To masha Allah.
Allah ya kara wa annabi daraja.
Amin.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To na'am. Assalamu alaikum Alwilaya TV. Muna muku fatan alkhairi. Wannan shiri na Maulidin Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai dai mu ce mu Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya tashe mu tare da manzon Allah baki ɗayan mu. To insha Allah mun gode ƙwarai daga wanda lambarsa ta kare da 2737. To insha Allah. To insha Allah za mu kuma zuwa ga gafarta malam domin mu ji in akwai ƙari akan abubuwan da malam ya kawo mana insha Allah. To gafarta malam, kafin masu kira ko aiko saƙonni, insha Allah muna iya ƙara wani abu insha Allah.
Na'am, kenan kaman yanda
To ga masu kira na. Na'am, wa ke bisa layi?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, wa ke bisa layi?
Sunana Sani Ma'azu Malam.
To Malam Sani Ma'azu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah. A miƙa mun gaisuwa gurin Malam Haruna Abdulsalam.
Masha Allah, alheri ya gaida.
Masha Allah. Malam na ji ƙwarai.
Muna godiya. Insha Allah.
Da fatan Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara ƙarfin imani, ya tabbatar da mu bisa tafarkin Annabi Muhammad da
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilahi amin malam.
Ilahi amin.
Malam Ahmad, muna godiya ga Allah ta'ala da ya turo mu wannan doron ƙasa ya buɗe mana fari da baki.
Alhamdulillah.
Saboda muna iya gane menene ranar farin ciki kuma menene ranar bakin ciki.
Haka.
Saboda rayuwar ta zama wata iri, akwai wasu suna nan a cikinmu kuma sunansu musulmi, kuma musulmin ne suna musulunci, amma babban abin da zai ɗaga maka hankali ko ya bata maka rai, su ba su san ranar haihuwa ba, ba su san ranar rasuwa ba. Amma abin da za ka iya dubawa ka yi tunani a kansa shine ya kamata a ce ko da wata rana ce ta zo wadda kana fafutukan neman abin duniya, a rana ɗaya kai aran gama da wanda ya baka wannan abin duniya, duk ranar idan ta zo kana tunanin ta irin wannan ranar ne na haɗu da wani mutum wanda ya cire ni a wani ƙangi. To amma babban abin tunanin yanzu a doron ƙasar nan shine mun kasa gane a'a wanda ya kawo addinin ne bai da kima ko kuwa addinin ne bai da kima a idan masu addinin, ba mu gane abin da ake nufi ba.
Subhanallah.
In aka ce wannan rana ce wadda aka haife shi, a yi bakin ciki. In aka ce rana ce wadda ya yi wafati, a yi bakin ciki. To wata irin sura ce wannan, babu wari babu kanki.
Masha Allah malam, muna godiya sosai.
Amma mutum yana iya tunani kuma ya yi duk abin da ya ga dama dai a rayuwar nan, amma dai mutum ya tunani zai koma lahira. Kuma soyayya ita ce take tabbatarwa da mutum rahama a lahira, kiyayya kuma tana tabbatar da mutum a cikin wutar jahannama wa iyazu billahi. Tare da fatan cewar dukkan masoyin manzon Allah a cikin da yake, Allah ya kara masa soyayyar manzon Allah, albarkacin manzon Allah. Allah ya fitta al'ummar musulmi cikin kuncin da suke ciki da kimuwa da suke ciki da gafala da suka yi. Lallai wani dan uwa yanzu yake gama magana yake cewa Amerika da ina ne suna katsalanda. Lallai kafa aka bayar suka samu halin shiga. In musulmin za su dawo su tuna asalin su, su duba me ya dace da su, ba wani wanda zai iya zuwa daga baya ya masu wani katsalanda. Lallai baraka a cikin mu take. Mu ne ya kamata mu zauna da waɗannan mutane ake cewa malamai, su zauna su duba su ga menene malanta, me yasa manzo Allah ya ce al-ulama warasatul anbiya. Idan suka ɗauki wa'annan ma'anar suka duba, sai su dawo su ga Alkur'ani a hannun sa yake ko a hannun 'yan siyasa yake. Daga nan ne za su iya komawa asalin su. Amma inda suna nan akan tagarifin su, malantar su ta cin tuwo ce, Malamai sun lalace, al'umma ina za su je?
Haka.
Shi yasa yana gurin Musulun. Shi yasa ba yadda za a yi a bar Malam Ibrahim Zakzaky ya wala a doron ƙasar nan. Ba yadda za a yi, saboda asalin addinin ya ɗauko. Waɗanda kuma suke da awa suna da addinin, sun kuma ba su riƙe tushen addinin ba. Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya tabbatar da gaskiya gaskiya da ahalinta, ya rusa ƙarya ƙarya da ahalinsa. Allah Ubangiji ya nuna mana bayan makiyan mu, ya fito mana da malamin mu lafiya, ya faranta mana rai a cikin yan uwan mu.
To, Allahumma amin.
Salamu alaikum
Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gode ma.
To wato muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, wa ke bisa layi? Wa ke bisa layi? To da alama dai baya jin mu. To bari mu duba saƙon da muke ɗauke da shi. Akwai Malam Nura Muhammad Muƙawama Kaduna, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, ina muku fatan alkhairi, ina ce al'ummar musulmin duniya baki ɗaya murnar watan Maulidi. Ga gaida Malam Haruna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wa ke bisa layi?
Barkanku da wannan lokaci.
Yawa, sannu, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau malam, muna gaida Malam Abdulsalam.
To Malam Haruna na ji ƙwarai.
Godiya.
Muna murna kuma da wannan wata na haihuwar manzon Allah
sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, ahsantu.
Muna kuma taya dukkan al'ummar musulmi na duniya farin cikin zagayowar wannan wata.
Haka.
Allah ta'ala ya maimaita mana.
To Allahumma amin.
Amin ya rab.
Allah ya maimaita mana, Allah ya kwato mana jagoran mu.
To ilahi amin, ilahi amin.
Ilahi amin ya rab.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu a ƙarƙashin jagoranci.
Ilahi amin, ilahi amin. To mun gode sosai.
A tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai. Allah ya ƙara zumunci. Masha Allah.
Habiba ne daga Iwari, jihar Taraba.
To insha Allah Malama Habiba, Allah saka alkhairi, a gaida mutan Taraba. Masha Allah. Wannan saƙon daga Malam Nura Muhammad Mukawama Kaduna ne. Ya ce Salam Alwilaya TV, ina muku fatan alheri, ina taya al'ummar musulmin duniya murna da watan Maulidi. To insha Allah, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, da godiya.
Alhamdulillah. Ya gida?
To masha Allah, alhamdulillah.
To barka da wannan watan albarka.
Masha Allah, Allahumma amin.
Kuna magana da Muhammad Mutumin Nijar insha Allah.
Na'am, ko za a sake daga sauti?
Eh?
Yawwa, bismillah.
Eh, ni ce barka mu da ita wannan wata mai albarka.
To masha Allah, muna taya ku murna mu ma.
Eh, to Allah kaddare mu daga nan da Allah kara musu yin maki sallallahu alaihi wasallam.
To sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Assalamu alaikum, sai an jima.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya sosai, gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara zumunci. To masha Allah, Malam Nura Muhammad, muna godiya, kuma malam ya ji saƙon gaisuwar ku. Sai wanda ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, muna taya ku murnar zagayowar wata mai alfarma. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da iyalan gidansa tsarkaka. Allah ta'ala ya saka wa su malam da mafificin alkhairi. A gaishe min da Malam Haruna Abdulsalam, a tashi lafiya, daga Hauwa Balarabe. To insha Allahu Malama Hauwa, mun gode ƙwarai. Allah ta'ala ya saka alkhairi, ya ƙara zumunci. Malam kuma ya ji gaisuwa. To na'am. To ga wata malam.
Na'am.
Na muna iya ƙara wani abu insha Allah.
Okay. Insha Allah. Kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa ɗaya daga cikin ma wanda ya bugo shi ma yana ya ishara game da irin makircin da ake ma wannan addini.
Haka.
Da kuma irin hujumin da ake yi akan shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Mun ce lazim ne zamanto kenan su musulmi sun kasance a cikin hayyacinsu kuma sun kasance a falke.
Haka.
Saboda wannan, kamar da Allah subhanahu wataala ya bayyana su cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Su dama ba su gushe ba kenan suna yaƙan musulmi ta kowane hali, duk abin ta hanyar duk da suka mallaka za su yaƙi musulmi.
Haka.
Ta hanyar ɓata shakhsiya cikin addinin musulunci ne, ta Hanyar ɓata itiƙada cikin addinin musulunci, ta hanyar ɓata ɗabi'un addinin musulunci. Za su bi don hanyar da za su bi na ganin cewa sun takura musulunci da musulmi. Saboda haka suna ganin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, in sun iya rusa shaksiyan shi ko kuma sun iya wajjaha ɓatanci gare shi, sun ci nasara. To wannan yana ƙara nuna mana irin
Na'am, gata afwan. Na'am, wa ke bisa layi? Na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum.
Kuna tare da Ibrahim, kuma tare da Ibrahim Fitar ne daga Najeriya.
To Malam Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Ya ƙoƙari, ina gaisuwa gurin Malam Abdulsalam, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, malam na ji ƙwarai.
Masha Allah.
Sai kuma da kuma a miƙa saƙon labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah.
Labbaika ya Rasulullah.
Wannan watan.
Masha Allah.
Ina miƙa la'anta na wanda ba ta da ga Faransa da shugabannin Faransa da bisa kan ɓatanci ga fiyayyen halitta da suka yi, kuma shugaban ya goyi baya, shugaban ya goyi baya. To muna nuna baƙin ciki da damuwar mu akan irin wannan abubuwan. Sannan kuma muna zaburantar da 'yan uwanmu musulmi ko a ina suke, ya zamana cewa su rinka yaɗa waɗannan abubuwa, saboda wasu ba su ba shiga duniya irin wani suke da shi manya da sauransu, wasu ma ba su iya san abin da ke faruwa. To shi yaɗa wannan abubuwan, sanar da abubuwan da aka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar muhimmanci domin a kyamaci wannan kasara da nan kasa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta saukarwa da Faransa da bala'i da masifa akan wannan fatanci da ke daga da ke yin halatta. Sannan kuma da ƙarshe ina roƙon Allah ya ƙara ma jagoran mu Malam Zakzaky lafiya, ya kiyaye shi, ya ba shi kariya ta musamman, ya kwato mana shi daga hannun wa'annan azzaluman.
To Allahumma amin.
Mu ma Faransawa mu na Najeriya muna roƙon Allah ya mana maganin su, saboda suna ƙoƙari da hankoro kashe jagoran mu Malam Zakzaky. Allah kuma ya ba shi kariya ta musamman, ya cika masa
To mun gode, ilahi amin.
Iya wuya iya daɗi. Mai magana Ibrahim Muktar daga Najeriya.
To Malam Ibrahim, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. To ga wata malam.
Na'am.
Na'am.
Kenan su ba yau suka fara ba, kuma sun jima suna yi, kuma za su ci gaba da yi.
Haka.
Ma daman suna ganin tasirin addini da kuma haiban addini da kuma ci gaban addini da yadda yake mamayansu a cikin ƙasashensu, suna jin takaicin wannan. Saboda haka suna ganin hanyar da za su bi shine zamanto sun riƙa ɓatanci. Lokaci guda misali suna maka magana kan 'yanci, su 'yancin ɗan adam misali, ko kuma suna magana.
Salamu alaikum.
Na'am, wa ke bisa layi? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sahalu ne daga Katsina.
Wane?
Sahalu daga Katsina.
To ga wata malam, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ƙoƙari naku ne.
Sannun ku malam.
Muna gaisuwa ga Malam Haruna Abdulsalam.
To, malam Najib.
kai mai gabatarwa.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya tabbatar da mu akan wannan al'amari.
To Allahumma amin.
Ubangiji Allah ya taimaka mana.
To ilahi amin insha Allah.
Kuma muna ƙara jinjina muku kan wannan al'amari da kuke mana. Kuna ƙara sa mana natsuwa a cikin hanyar da muke. Muna godiya, Allah ya taimaka.
Allah sarki.
Allah ya taimaka.
Allahumma amin. To muna godiya sosai. Allah ya saka alkhairi. Masha Allah. Na'am, ga wata malam.
Na'am. Saboda haka suna ganin irin tasirin da addinin musulunci yake da shi, kuma irin sauƙin karɓuwan da yake yi. Wannan yana ɓata musu rai ƙwarai, kuma suna ƙoƙarin ta kowane hali zamanto sun sa iyaka kan wannan. Kuma mun san cewa addinin gaba ɗaya shine ba su so, saboda suna ganin addinin musulunci shine ya tsaya akan dukkan mummunan hadafin da suke da shi na mamayan al'ummu da kuma gabanin wawaran arzikin al'ummu. Addinin musulunci ya tsaya gabansu, kuma suna ganin wannan koyarwa na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam shine kawai zai iya zamanto kenan ya hana su kaiwa ya zuwa ga hadafin nasu. Saboda haka bari su watsa.
Muna da
Na'am.
Na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wa ke bisa layi?
Alo?
Na'am, wa ke bisa layi?
Malam, muna ganin tattaunawan ke.
To sannu kuma malam, ya ƙoƙari?
To masha Allah, Allah ya sa alkhairi.
To Allahumma amin. Sunan mai magana?
Ina maka fata alkhairi.
To muna godiya sosai. Allah ya saka alheri insha Allah. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka alheri, Allah ta'ala ya kara zumunci. Madalla. Na'am, na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ki gafarta mana.
Sannan kuma malam, ya ƙoƙari?
Lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya
Yawa, kana magana da Suleiman Musa Zangon Daura, jihar Katsina.
Na'am.
Suleiman Musa Zangon Daura, jihar Katsina.
To masha Allah, malam, murya tana ɗan yayyankewa, ko za a ɗan canza wurin da ake tsaye? To muna godiya ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To insha Allah muna sanar da wanda ke neman wannan waƙar ta Malam Abdulrahman Kazaure cewa ya sake turo da sako saboda mu ga lambarsa, sai mu tura masa lambar wanda zai tuntuɓa insha Allah ya bashi waƙen insha Allah. Muna godiya sosai. Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shi gafarta mana.
Sannan ku malam, ya ƙoƙari, wa ke sunan mai magana?
Suleiman Musa.
Na'am.
Suleiman Musa.
Malam Suleiman.
Ina gaisuwa malam.
To.
Ina barka da wannan wata.
Masha Allah, muna godiya sosai duk da cewa sautin yana ɗan yayyankewa. Masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya ta musamman ga waɗannan shirye-shirye naku, Allah ya biya da gidan aljanna. Fatima Idris, to mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Malama Fatima. Na'am, wata malam.
Na'am, kenan kamar yadda muka ishara kan cewa lokacin To insha Allah.
lokacin namu minti ɗaya. Zuwa biyu.
Alhamdulillah. Kenan Allah subhanahu wataala ya amfana da mu cikin abin da muka ambata.
To Allahumma amin.
Kuma wannan muna ƙara taya al'ummar musulmi gaba ɗaya murna da kuma farin ciki game da abin da ya shafi wannan munasaba na Maulidin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kuma a lokaci guda kuma muna inkarin duk wani ɓatanci wanda za a wajahe zuwa ga shi wannan manzo na rahma, sawa'an ya kasance a wajen musulunci ne ko cikin musulunci ɗin.
Haka.
Fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan addinin da ya zo mana da shi. Allah subhanahu wataala kuma ya warware dukkan matsalolin da ake fama da su a duniyar musulunci, albarkacin wannan manzo, albarkan wannan wata mai alfarma. Insha Allah.
To ga wata muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka alkhairi.
Insha Allah. Allah ta'ala Ilahi.
Allah ta'ala ya ƙara zumunci. Insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shi mai albarka, a lokaci ya mana halin nasa, nan za mu dakata. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, ni Ahmad Alhaji Ibrahim ke cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.